A labaran za ku ji cewa matatar Dangote za ta samar da litan man fetur miliyan 25 a kowace rana. A kuma labaran za ku ji cewa ambaliyar ruwa ta kashe aƙalla mutane 31 tare da rusa gidaje 5,000 a jihar Kano. Daga ƙetare, gwamnatin Amurka ta ƙaƙaba wa editocin gidan talabijin ɗin RT na Rasha takunkumai. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis, 5 ga watan Satumba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Hukumar da ke sanya idanu kan harkokin man fetur ta ƙasa ta sanar da cewa sabuwar matatar mai ta Dangote za ta fara samar da lita miliyan 25 na man fetur a kowace rana ga kasuwannin ƙasar nan a cikin watan Satumba da muke ciki. Ana sa ran adadin man zai ƙaru zuwa lita miliyan 30 a kowace rana daga watan Oktoba. A wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafin sada zumunta na X ta bayyana cewa a wani taro da suka yi a babban birnin tarayya Abuja ranar Talata, hukumar da kamfanin NNPCL sun amince da fara sayar da ɗanyen mai ga matatar Dangote da kuɗin ƙasar nan, wato Naira. A jiya ne dai kamfanin NNPCL ta ƙara farashin man fetur daga Naira 617 zuwa Naira 897. Aliko Dangote ya ce da zarar kamfaninsa ya kammala shirye-shirye da NNPCL, man fetur na kamfanin zai shiga kasuwa. A nan kuma, tun bayan da kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya sanar da matakin ƙarin farashin man fetur, 'yan ƙasar nan da dama ke ci gaba da bayyana fargabarsu kan ƙaruwar farashin kayan masarufi a ƙasar nan. Daman dai 'yan ƙasar nan na cikin halin matsin rayuwa da hauhawar farashin kayan masarufi, lamarin da masana da dama suka alaƙanta da cire tallafin man fetur da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi a ranar farko da ta karɓi mulki a watan Mayun shekarar 2023. Tashin farashin kaya da matsin tattalin arziki ya kai ga cewa wasu al'ummar ƙasar nan suka gudanar da zanga-zanga a farkon watan Agusta. Hamshaƙin attajirin nan na Amurka Bill Gates ya ce ba a karɓar haraji yadda ya kamata a ƙasar nan. Yayin da yake jawabi a taron masu ruwa da tsaki kan abinci mai gina jiki da wata ƙungiyar matasan Afirka ta shirya a babban birnin tarayya Abuja, shugaban gidauniyar Bill and Melinda Gates ya ce nan da wani lokaci mai zuwa ƙasar nan na iya zama babban ƙasar da ke fitar da abinci zuwa kasuwannin duniya. Hamshaƙin attajirin ya kuma ce ya kamata manoman ƙasar nan su rungumi hanyoyin noma na zamani tare da amfani da irin shuka mai inganci domin samun bunƙasar noman abinci a ƙasar nan. Haka kuma ya yi kira ga gwamnatin ƙasar nan ta bunƙasa fannin lafiyarta. Bill Gates ya ce duk 'yan ƙasar da ke son ilimi da lafiyarsu to ya zama wajibi a kansu su ringa sauke haƙƙoƙinsu da ke kansu. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta buƙaci jami'an tsaron ƙasar nan su ɗauki mataki kan barazanar da suka ce ministan Abuja Nyesom Wike ya yi musu. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai tsohon gwamnan na jihar Rivers ya yi barazanar haifar da rikicin siyasa a jihohin gwamnonin jam'iyyar, matsawar suka ci gaba da sa baki kan rikicin siyasar jihar Rivers. To sai dai cikin wata sanarwa da daraktan ƙungiyar gwamnonin PDP Emmanuel Agbo ya fitar, ƙungiyar ta ce babu wanda ya fi ƙarfin doka, sannan ta buƙaci jami'an tsaro su ɗauki mataki kan kalaman ministan. Gwamnonin na PDP sun kuma ce kalaman na Mr. Wike ba abu ne da za a lamunta ba saboda yadda suke barazana ga zaman lafiyar ƙasa. Tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari ya bayyana alhininsa game da mutanen da 'yan bindiga suka kashe a jihar Yobe a farkon makon nan. Wata sanarwa da Garba Shehu mai magana da yawunsa ya wallafa a shafukan sada zumunta ya ce harin na baya-bayan nan mummunar tunatarwa ce ga mazauna yankunan cewa akwai babban aiki a gabansu da za su yi wajen taimakawa a daƙile matsalar 'yan ta'adda. Rahotanni daga jihar ta Yobe da ke arewa maso gabashin ƙasar nan na cewa an yi jana'izar mutum 30 da maharan masu iƙirarin jihadi suka kashe. Cikin saƙon da ya aika wa gwamna Mai Mala Buni da kuma majalisar sarakunan Yobe, tsohon shugaban ƙasar nan ya yi addu'ar Allah ya ji ƙansu. Ya kuma nemi a ɗauki mataki kan waɗanda suka aikata wannan aikin rashin imanin. Gwamnatin tarayya ta sanar da kwaso 'yan ƙasarta 165 da suka maƙale a ƙasar Libya. Sanarwar da hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta fitar a ranar Laraba ta ce mutanen sun isa filin jirgin sama na Legas da misalin ƙarfe 3:51 na ranar Talata. NEMA ta ce an yi aikin kwaso su ne bisa taimakon ƙungiyar 'yanci rani ta duniya, wato International Organization for Migration. Mutanen sun ƙunshi maza 77 da mata 69 da yara 10 da kuma jarirai 11. Aƙalla mutane 31 ne aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon ambaliyar ruwa da ta afkawa ƙananan hukumomin jihar Kano 21, kamar yadda kafofin yaɗa labarai suka rawaito.
Babban sakatare na hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa reshen jihar Kano, Isyaku Kuraci, ya ce ambaliyar ta kuma rusa gidaje 5,280 a jihar da ke arewa maso yammacin ƙasar nan. Ya ce ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ne ya janyo ambaliyar, kuma akasari gidajen da lamarin ya shafa na ƙasa ne. Daga ƙetare, gwamnatin Amurka ta sanar da kakaba takunkumai kan wasu shugabannin kafar yaɗa labaran ƙasar Rasha ta RT da wasu mutane da dama. Amurka ta zarge su da yunƙurin yin katsalandan a zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a watan Nuwamba. Baitulmalin Amurka ta zargi wasu mutum 10, ciki har da babbar editan RT da mataimakiyarta da wasu ƙungiyoyi biyu, da yunƙurin shirya tafka maguɗi a zaɓen na watan Nuwamba mai zuwa. Mataimakin babban mai shigar da ƙara na Amurka ya yi magana ne a wani taro na kwamitin duba barazana ga zaɓe na ma'aikatar shari'a. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa matatar Dangote za ta samar da litar man fetur miliyan 25 a kowace rana. A kuma labaran kun ji cewa ambaliyar ruwa ta kashe akalla mutane 31 tare da rusa gidaje 5,000 a jihar Kano. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa gwamnatin Amurka ta kakaba editocin gidan talabijin ɗin RT na Rasha takunkumai. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kan Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura. Bisalam.